In fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta 14 ga watan 6, shekara ta 2023, ranar da na zo na ga wannan jami'a ta Skyline University a nan a Nigeria, wadda wannan university ce wacce take shekara da shekaru a Dubai. Bana manta wannan gwamna, na shiga ko'ina a duniya. Na je Dubai da ƙasashen Asiya, na je China da sauran gurare a Asia, su Malaysia, Indonesia, na je Turai, na je America. Duka dai ƙoƙarin mu samo ƙwaƙƙwarar university mu kawo ta Kano, saboda mutane wanda suke son su tura 'ya'yansu ƙasashen waje su sami ilimi ingantacce, ya kasance ba sai sun tura 'ya'yansu cikin haɗari na rayuwa ba a waɗansu gurare. Duka jami'o'in da muka je, wannan jami'a ta Skyline shekara 5, 6 kenan da suka wuce suka yadda su zo, kuma gashi sun zo. Allah ya yi taimako, duk abin da ake na jami'a a waɗansu gurare gashi a gida. A nan nake gode wa duka waɗanda suka taimaka mana a wancan lokaci wajen kawo wannan jami'a. Nake son kuma gode wa ma'aikata, ga sunan waɗansu da yawa 'yan nan Najeriya, waɗansu 'yan ƙasashen waje, wanda wannan ce ma ta sa yanzu su shugabanni na NUC suka maida, bayan sun yi lissafi, wannan makaranta ita ce makaranta ta farko ko kuma ta ɗaya a Najeriya wacce take da ma'aikata waɗanda suka zo daga ƙasashen waje, wato Turawa da Indiyawa da sauran gurare waɗanda suke mutane waɗanda suka zo daga ƙasashe daban-daban. Wannan jami'a a ɗan wannan lokaci yanzu ita ce ta takwas a duka jami'o'in da aka kafa a Najeriya, musamman waɗanda suke na private. Wannan abin alfahari ne, kuma wasu da yawa ba su san muhimmancin jami'a ba. Da yawa waɗansu garuruwa da ƙauyuka a ƙasashen Turai ma, tattalin arzikinsu yana dogaro ne da jami'a da take wannan gari, domin wajen samun aikin yi, domin wajen harka ta kasuwanci da sauransu. Kuma bakin ƙoƙarin da na yi nan kawo wannan jami'a yana da alaƙa da sanin halayen mutanen Kano. Dan suka ga abu an kawo shi ya samu nasara, da yawa mutane za su shiga ciki. Yau ɗin nan a cikin wannan 'yan shekaru 5 ko 6, gashi Allah ya sa muna da waɗansu jami'o'i, kusan muna da 10 a jihar Kano, wanda wannan ba ƙaramin abu ba ne. A ƙarshe na gode wa dukkanin al'umma na jihar Kano wanda suke ba mu goyon baya da haɗin kai a wannan ƙasa tamu, a musamman a wannan jiha tamu ta Kano. Na gode, salamu alaikum.